Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin littafin Namijin Gaske, littafi na uku wanda ni Shuraihu Usman na rubuta kuma nake karanto muku a nan tashar Bikira Online. Jama'a, a yi mana subscribe sannan a danna alaman ƙararrawa domin samun dukkan shirye-shiryenmu idan muka ɗora. A babin da ya gabata kun ji yadda tsoho Huzaifa ibn Usman ya baiwa Muhaisin labarin altaban da aka kwafsa tsakanin Sarki Humair da Sarki Ubayyu, wanda a ƙarshe aka yi ragas. Al'amarin Sarki Humais kuwa da dakarunsa, ko da Sarki Humais da Sarkin Yaƙi da Baku suka karkashe muggan dabbobin nan, sannan suka ci gaba da tafiya. Suna cikin tafiyan ne Sarki Humais ya dubi Boka Kamsusul Lajani ya ce da shi, "Me yasa baka sanar da mu wayannan muggan dabbobin ba a yayin da kake lissafta mini masifin da za mu haɗu da su akan hanyar mu ta zuwa tsibirin Bahar Jallus?" Yayin da Boka Kamsusul Lajani ya ji haka, sai ya dukar da kai ƙasa ya ce, "Ya shugabana, kai sani wayannan masifin da na sanar da kai a baya su kaɗai ne suka bayyana mani a halwar tsafina yayin da nake bincike akan lamarin. Tabbas muggan dabbobin nan sai dai ya kasance sun bayyana ne daga baya, amma babu su zamanin da ya wuce." Sarki Humai zai kawar da kai gefe guda cikin halin ko in kula, bai sake cewa ko uffan ba. Haka dai suka shafe kusan kwanaki 20 suna tafiya ba tare da sun sake gamuwa da wani abin cutarwa ba. A kwana na 21 ne suka iso wani daji mai guntayen bishiyoyi. Gaba ɗayan bishiyoyin cikin dajin a bushe suke, haka nan ciyayin dajin ma. Da shigowarsu cikin dajin, Boka Kamsusul Lajani ya ce da Sarki Humai, "Ya shugabana, mun fa iso dajin Burkum. In baka manta ba, na sanar da kai irin masifar da ke tattare da wannan daji." Yayin da Sarki Humai ya ji batun Boka Kamsus Lajani, sai ya ɗaga hannu, dukkan dakarun da suka tsaya cak, sannan ya ji ya dube su ya ce, "Ya ku dakarun birnin Tehran, ku sani yanzu mun kawo mataki na farko daga cikin matakai uku na tafiyan mu wannan daji. Wannan daji da kuke gani akwai wasu rikakkun 'yan fashi da adadinsu ya fi miliyan 1 da ke zaune a ciki. Su wayannan 'yan fashi yawansu ya kai 1000, sannan gwaraza ne a fagen fama, ba sa da imani bare tausayi. Duk abin da suka samu ka cancana shi suke yi su raba daidai a tsakaninsu, ta yadda kowa daga cikinsu sai ya samu, komai ƙanƙantar wannan abu kuwa. Ku yi sani cewa tsagwaron iya yaƙinmu shi ne kawai zai sanya mu ci galaba akan wayannan 'yan fashi. Don haka sai ku yi sahu a hankali don kada ku faɗa tarkonsu da suka ɗana. Kai sani ya kai wannan don kada ku faɗa tarkonsu da suka ɗana." Sarki Humais na gama faɗin hakan ya dubi Boka Kamsusul Lajan ya ce, "Ya kai ɗarkar birnin Tehran, shin ‘'yan fashin sun jiyo isowar mu?" Boka Kamsusul Lajan ya ce, "Ya sarkin sarakai, kai sani cewa su ma fa ‘'yan fashin nan sun kasance manyan matsafa. Domin kuwa ko ina mutum yake a cikin wannan duniya, muddin ya ƙudiri aniyar ratsowa ta wannan daji, a take al'amarinsa da labarinsa yake zuwa masu. Tabbas na san yanzu haka suna can a gabanmu suna shirin ƙarasowarmu." Yayin da Sarki Humai ya ji abin da Boka Kamsusul ya faɗa, sai ya kamu da tsananin farin ciki. Ya dubi dakarunsa ya yi umarnin a ci gaba da tafiya. Al'amarin da ya matuƙar baiwa Boka Kamsusul Lajani mamaki kenan. Ya nutsu yana tunanin ko menene ya sanya Sarki Humais farin ciki lokaci guda haka. Suna cikin tafiyar ne kwaɗam sai gani suka yi wani jibgegen icce ya faɗo a tsakiyar dakarun Sarki Humais. Sannan lokaci guda sai ƙasar wurin ya fafake, wani rami mai matuƙar zurfi ya bayyana, tamkar dama can ba ƙasa bane take. Take kusan dakaru 200 suka afka cikin ramin suna masu ƙwala ihu. Nan fa hankalin dakarun Sarki Humais ya tashi ainin, suka kasa motsawa gaba kuma suka kagara juyawa baya. Ko da suka leƙa ramin da ‘'yan uwan suka faɗa, sai suka ga ashe ƙasar ramin a cike yake da fiƙaƙƙun itatuna masu tsini. Gaba ɗaya mutanen da suka faɗa cikin ramin sun zama gawa sakamakon cikewa da suka yi da fiƙaƙƙun itatuwan da ke ƙasar ramin. Nan take Sarki Humais ya sauko daga kan dokinsa, ya zo bakin ramin ya leƙa, ya ga dakarunsa a mace a ƙasar ramin, ai sai ransa ya ɓaci. Nan fa ya kururuwa wanda ya amsa kowa a cikin dajin gaba ɗaya. Takaitawarsa ke da wuya sai ga tarin ‘'yan fashin nan sun bayyana a gaban rundunar Sarki Humais. Su da wayannan ‘'yan fashi sun kasance jibga-jibga tamkar sun haɗa nasaba da Samudawa. Ga su da tarin ƙwanji, dukkansu a sanye suke da falmara na fatan damisa, sun rufe al'auransu da wargi na fatan zaki, dukkansu ba sa da makami a hannunsu.
Komai jarumtakan mutum, kallo guda zai wa ‘'yan fashin nan ya tsure, hatta Sarki Humais kuwa sai da ya tsorata da al'amarin ‘'yan fashin nan. Shugaban ‘yan fashin ya dubi Sarki Humais ya murtuƙe fuska ya daka masa tsawa wacce ta sanya da yawa daga cikin dakarun Sarki Humais sakin fitsari a wando. Shugaban ‘yan fashin nan ya ce, "Ya kai wannan sarki mai matuƙar taurin kai da shishigi, ka sani cewa baka isa ka raɗa ta cikin wannan daji ba, bare ma har ka isa tsibirin Bahar Jallus ka ɗauko gurin tsafin Sarki Umanu. Kai sani ya kai wannan sarki, ni da ‘'yan uwana mun jima a cikin wannan jejin ba mu sanya ɗan adam a idanuwanmu ba, kana ba mu sanya ɗan adam a idanuwanmu ba, kana ba mu aiwatar da zalunci, kana ba mu aiwatar da zalunci ba. To yau ga tsuntsu ya faɗo daga sama gasasshe, lalle yau za mu ɗebi bagas sannan mu kwashi ganima." Shugaban ‘yan fashin na gama faɗin hakan, ya yi wa mutanensa tsawa, ai nan take dukkaninsu suka fara dukan ƙirazansu da hannu guda, suna wani irin gonani gami da buga ƙafarsu ta dama a ƙasa, kai ka ce zakuna ne. Lokaci guda ƙasa ta fara girgiza saboda bubbuga ƙafafuwansu da suke. Ai dakarun Sarki Humais ba su yi aune ba, sai gani suka yi jibga-jibgin ‘yan fashin nan su rugo da gudu sun nufo su, kafin masu kiɓau su sake, tuni ‘yan fashin sun isa ga dakarun. Nan fa aka yi mummunan haɗuwa mara kyan gani. Haɗuwar da bai yi wa dakarun Humais daɗi ba, su dai ‘yan fashin tun sa'in da suka nufo dakarun Humais kansa a ƙasa yake, sai masifaffen gudu suke zubawa, suna isa kuwa ko ɗago kai ba su yi ba, suka ware hannayensu, kowanne daga cikinsu ya ɗebi wurin dakaru biyar ya ɗaga su sama ya watsar. Duk badakaran da ya kuskure ‘yan fashin nan suka kinkime shi suka buga da ƙasa, ko ƙwaƙƙwaran motsi baya ƙarawa yake sheƙawa barzahu. Su dakarun fashin suke, amma duk a banza, don kaifi ko tsini baya tasiri a jikunan ‘yan fashin nan. Duk wurin da ‘yan fashin suka sa gaba sai dai kaga mutane na yin sama suna faɗowa a ƙasa yadda ka san baƙar guguwa, haka suka yi ta daga dakarun Sarki Humais. Ai ba a shafe ƙanƙanin lokaci ba, kusan kaso 2 bisa kaso 3 na dakarun Sarki Humais suka baƙunci kiyama. Wannan abu ya yi matuƙar tayarwa da Sarki Humais hankali, nan fa ya sauko daga kan dokinsa, ya kai dubansa da gefen dama da hauninsa gaba da bayansa, ya ga duk inda ya duba sai dai ya ga dakarunsa fululu a zube tamkar yashi. Take a nan ya falfala da azababban gudu, ya tinkari wani jibgegen ɗan fashi da ya kama sarkin yaƙi Zabbagu yana shirin yi wa kansa fashin dankali. Sarki Humais ya daka tsalle ya gabza wa ƙaton ɗan fashin nan naushi a gefen kumatu, ai saboda zafin naushin sai da ɗan fashin ya kurma uban ihu, sannan ba shi ya saki sarkin yaƙi Zabbagu. Ya juyo ya fuskanci Sarki Humais, hannunsa na dafe da wurin da aka nausa. Humais bai yi ƙasa a gwiwa ba, ya sake daka tsalle a karo na biyu, ya take gefen cikin ƙaton, sannan a lokaci guda ya yi wata irin juyi ya tafi wuyan ƙaton da ƙafafuwansa, sannan ya fyaɗe ƙaton da ƙasa, sannan kuma ya kama wuyan ƙaton ya murɗe, take nan take ƙaton ya mutu warwas. A daidai lokacin da Sarki Humais ya kashe wannan ƙato, yana ƙoƙari ya miƙe ne wani ƙaton da ya ga duk abin da ya faru da ɗan uwansa da yadda Sarki Humais ya yi masa kisan gilla, ya kawo wa Sarki Humais wafta ta baya cikin baƙin zafin nama. Sadauki Zabbagu ya miƙe ya na kumbu, ya tafi hannun ƙaton ɗan fashin nan ya karya ƙwamas, sannan ya daki ɗan fashin da ƙafarsa a fuska. Ai saboda ƙarfin naushin sai da ƙaton ya yi baya baya taga-taga zai faɗi, amma ya tirje ya miƙe tsaye. Bai kai ga miƙewa ba, Zabbagu ya yi diran mikiya ya ɗirga a wuyan ƙaton, ya sanya dukkan ƙarfinsa ya murɗe masa wuya. Sarki Humais ya kurara sakaran ihu ya afka ma ‘'yan fashin nan da naushi da bugu, duk ɗan fashin da ya nausa sai dai a ga ya ɓingire ƙasa matacce. Da ‘'yan fashin nan suka lura da mummunan ƙoƙarin da Sarki Humais ke yi masu, sai gaba ɗayansu suka rungumi suka yi rukuni guda, suka rabu da yaƙar shauran dakarun Humais. Gaba ɗaya ‘'yan fashin suka afka ma Sarki Humais da naushi da bugu. Humais ya ci gaba da zulliya gami da gocewa naushin ‘'yan fashin nan. A duk sa'in da ɗan fashi guda ya kai wa Humais naushi, Humais ya goce, ɗan fashin ya naushi ƙasa, sai wurin da ɗan fashin ya nausa ta lotsa sabili da ƙarfin naushin nasu. Sarkin yaƙi Zabbagu ko yayin da ya ga gaba ɗayan ‘'yan fashin sun yi wa Sarki Humais rubdugu, sai ya kwantsa masakaran ihu, ya daka tsalle yadda za a saman kan wani ɗan fashi. Bai yi wata wata ba ya murɗe wa ɗan fashin kai. Haka Zabbagu ya ci gaba tsalle-tsalle yana da za a saman kawunan ‘'yan fashin yana murɗe masu wuya.
Ana cikin gumurzun ne ɗan fashi guda ya shammaci Sarki Humaiz ya gabza mai noshi a baki. Sarki Humaiz ya yi sama tamkar iska ta rubce shi, kana ya dawo ya garu da ƙasa. Tsananin ƙarfin faɗowarsa sai da ƙasa ta yi girgiza. Wurin da ya faɗon ya wawake, wani rami mai kama da rijiya ya bayyana. A gaba ɗayan 'yan fashin suka dakata da yaƙar Zabbagu, suka kusanto gaban ramin suna leƙawa. Sannan ne fa ma na ce bari na ɗan huta kafin na antiya cikin ramin na cire ɗauko labarai na. To jama'a, a nan za mu dakata a cikin littafin Namijin Gaske, littafi na uku, wanda shine littafi na ƙarshe a jerin littafin Namijin Gaske. Munishiyar Usman Inkiya 99% na rubuta kuma ke karanto muku a nan tashar Bikira Online. Kada a manta a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa sabili da a riƙa samun dukkanin shirye-shiryenmu idan muka ɗora. Na bakku lafiya.